Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. Idan baki ne ku, sannunku da zuwa, kuma kada ku manta ku danna subscribe, like, ku comment. Sunana Maryam Mustapha. A yau zan nuna muku yanda za ku yi skin work, wato yanda ake shafa concealer da kuma foundation ya fito yayi kyau ba tare da an samu wata matsala ba. Saboda mutane da yawa suna mun complain cewa in suka shafa foundation ko in suka yi full face makeup, makeup ɗinsu baya yi kamar nawa, wani yana dabbara dabbara, foundation ba ta kwanciya, bla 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 bla. So yau insha Allah zan nuna muku yanda za ku yi kafin ku samu abin da kuke so kuma ku yi shi kamar yadda nake yi. Da farko dai muna buƙatar face wipes. Ga nan face wipes. Za mu fara goge fuskanmu da ita saboda yana da kyau ko da ka yi wanka, don ko ni yanzu na fito daga wanka, but still zan sa face wipes na goge fuskata gaba ɗaya. In tabbatar babu wani wannan, babu komai a fuskar. Za ku ga dai ko yaya ne dai za ku ga ɗan datti a jiki, saboda dama ita fuska haka take, ba a raba ta da wasu abubuwa. Idan kina da hargitsatsiyar gira, zan ba da shawara ki kwantar da shi da ruwan jikin face wipes ɗin mai ɗan danshi danshi saboda ki samu abin da kike so. Za ku dinga jin guguwa sabida ana sanyi, yanzu sanyi ya zo. Dama na ce muku idan sanyi ya zo zan dinga amfani da wannan primer oil ɗin daga Kiss Beauty Golden Edition Primer Oil, saboda idan ni amfani da regular wanda nake amfani da ita, wato Pond's kenan, ita busar da fuska take yi, ta ɗauke gumi, ita amfanin ta shafa ta lokacin zafi. To sanin ma me zaki fara shafawa a fuskar ki kafin ki ɗora foundation ɗinki ko concealer ki is very essential. Yana da matuƙar amfani, saboda idan baki san me zaki amfani da shi ba, zaki zo kina samun matsala in kika shafa foundation ma ba za ta yi miki yanda kike so ba. Ainihin matsalar da kuke samu shine a skin prep. Skin prep shine abin da ake yi kafin a fara shafa foundation ko concealer ko wani abu. Yau in kun lura za ku ga hasken alright, hasken gari nake amfani da shi, that is natural daylight, ba wai fluorescent ba, ba ring light ba, ba wani artificial lightning ba. Ina amfani da natural lightning, wato hasken gari, yanda za ku ga yanda zan yi blending in foundation ɗin kuma ta zauna ta kwanta ba tare da an samu matsala ba. Don haka duk inda ya bushe a fuskarki, yauwa. Kuma skin prep ya danganta da irin skin type ɗin mutum. Akwai masu dry skin, akwai masu oily skin, akwai masu dry to normal, akwai masu oily to normal, akwai kuma masu normal skin. So a videos na gaba duk zan yi bayani a kansu. Wannan shi ma zai ƙara taimakawa wurin sanin yanda zaki bi da foundation da concealer ki, because su ne base kafin ki shafa ko wata powder ko wani abu. Za ku ga ina ta kwantar da girata saboda gashin girana is very stubborn. Sorry. Oh man, I need bottle. Alright. Hatta baki a tabbatar a bushe yake, ba a bushe yake ba, I mean, saboda yana yawan bushewa. Yauwa. To yanzu na wato na ainihin prepping in skin ina, wato na shafa primer oil saboda yanzu sanyi ne kuma jikina ya bushe sosai, because idan sanyi ya zo ni jikina bushewa yake. I get a dry skin idan lokacin sanyi ne, and idan lokacin zafi ne I get sweaty but not oily. That is like a normal skin kenan. Yeah. So ni skin ina yana canzawa da weather ɗin da ake da. So bani da standard skin type. Akwai irin mu da yawa wanda za ku ga su ba su da standard skin type. Idan sanyi ya zo, Jikinsa zai bushe, idan kuma zafi ya zo jikinsa zai zama moist, amma kuma babu like oiliness, sai dai gumi haka, amma it doesn't get oily. Za ku ga kuma wanda fuskansu, wanda suke da yawan pimples, spots, waye, su ne masu oily skin, suna yawan cin protein, kuma maiƙon fuskansu, like abinda suke ci yana ƙara generating mai a fuskansu. So shi yasa ko da yaushe kuma naturally dama suna da oily skin, so idan suna cin abubuwan da suke da maiƙo again, which are mostly protein ko fat, then sai ki ga abubuwan suna ƙara ƙaruwa, skin ɗinsu baya taɓa zama normal. Amma insha Allahu zan gayyato experts wanda suka san me ya kamata game da fata sosai, waɗanda suka fi ni ilimin fata, don su yi mana bayani dalla-dalla. Alright, to yanzu zan ɗauko foundation ɗina, Helen C USA, a shade ɗin 507, ya ma fara gogewa. Zan shafa ta a fuskata. Zan ibi 'yar kaɗan in sa a fuskata. I think in yi haka zai fi. Idan aka sa foundation 'yar kaɗan, tana taimakawa wurin tabbatarwa makeup ɗin ya zauna ya yi kyau kuma bai yi cakey ba bayan an gama. Za ku ga wasu in sun gama makeup yana yi kamar an shafa tabo. To idan kuka tashi da farko za ku ɗibi ɗan kaɗan. Shi yasa ma yau nake amfani da natural daylight, wato hasken gari, don in nuna muku yadda yake yi ko da an fita daga cikin hasken ring light na fluorescent. Gashi nan za ku gani ina shashafawa. Sai kin tabbatar ko ina da kika shafa, kika ɗiga foundation ɗinki ya hau ya zauna. And wani abu kuma da zan sake gaya muku shine, wasu daga cikin ku, abin yana bani dariya. Wasu daga cikin ku in kuka tashi shafa foundation ba kwa dabbing. Idan kuka tashi swirling kuke yi, wato jujjuya shi kuke, ku caccakuɗa shi kamar irin an sami shinkafa da waken nan da salad da lemon tsami, kai amma zai yi daɗi. An juya shi, ina son abinci. An juya shi haka kuke wa fuska caku. Dan Allah dan Annabi a daina. Alright, a daina, sabida ba zai taɓa ba ku abin da kuke so ba. So whether za ki amfani da beauty blender ko za ki amfani da brush. Kun ga kwanakin baya da foundation brush nake amfani gurin shafa foundation. Yanzu kuma in kun lura 'yan kwanakin nan da beauty blender nake amfani. Duk wanda kuke ganin ya fi muku sauƙi za ku iya amfani da shi. So na ɗan ɗebo foundation 'yar kaɗan, yanda kuke gani 'yar kaɗan nake ɗan ƙaƙƙarawa inda bai ji ba. Kun ga a haka ma in mutum bai lura sosai ba, ba za a gane cewa ma na shafa foundation kwata-kwata a fuskata ba. Gashi nan ko ina, ina tabbatarwa ya ji. So sai na ɗauko Derma Essential HD Oil Free Concealer. In za ku iya tunawa kwanakin baya na baku shawara. Kuna jin abin da nake ji? Kwanakin baya na baku shawara akan cewa idan za ku yi amfani da concealer, ku yi amfani da wanda aka rubuta oil free a jiki. Shine idan kuka zo blending, hatta foundation ma, shine idan kuka zo blending ba zai dinga caccaɓe muku ba. Ko da mutum dry skin ne da shi, ko da mutum oily skin ne da shi, ni dai ina recommending ku yi amfani da oil free concealers da foundations, sabida idan kuka tashi ba zai dinga caccaɓe muku ba. I think last week wata ta tambaye ni a WhatsApp wai ya ake yin highlight kuma ya ake saka banana powder. So highlight yanzu abin da zan yi da concealer shi ake kiran highlight. In kina kallon wannan na san zaki gane abin da nake nufi tunda mun yi magana da ke. Wannan abin da nake yi shi ake ce ma highlight. Yana da kyau nan gurin. A tabbatar ya yi sharp, then nan gurin shi ma ana son ya haske. Oops. Alright. Nan.
Tabbatar ko ina an sa mai concealer ya ji, kuma ba da yawa ba. Idan kika sa concealer ta yawa a ƙasan ido, wato under eye area, za ki ga mutum ya koma kamar tsoho. Shine wani sa'in za ku ga wasu idan aka yi musu kwalliya, za ku ga sun koma kamar tsofaffi, sun fi yarinta kafin a yi musu kwalliya. To abin da yake jawo wannan shine cika concealer a under eye area. Alright. Okay. So duk inda na shafa concealer haka, nan ne highlight areas ɗina. Abin da yasa zan sa concealer a nan gurin, sabida za ku ga wani sa'in gurin yana yin wani irin layi, za ku ga ya bada wani irin layi. So idan kika sa concealer kika yi setting ɗin gurin, kin zauna lafiya. So jiƙaƙƙiyar beauty blender ta, idan beauty blender original ce, kamar yadda na gaya muku a videos ina na baya, idan ku ba sababbi ba ne, za ku ga kuna jiƙa ta, za ku ga ta ƙara girma kuma ta tashi, kuma tana da laushi sosai, ba ta da tauri. Beauty blender ba ta tauri. Beauty blender mai tauri, za ku ga kuna ɗora ta, za ku ta ɗauke muku foundation ko concealer, which indicates kenan ba original ba ce ba. So yanzu nan wannan abin da na yi shi ake cewa highlight. Idan kina kallon wannan bidiyo ɗin wacce muka yi magana da ita ta Saudiya, idan kuna da tambayoyi za ku iya mun tambaya ta WhatsApp ina. Amma idan kuna son an samu ku tambayoyinku da wuri, kamata ya a ce ku dinga mun a comment section. Idan ku kalli video, ku yi commenting, ku gaya mun abubuwan da kuke so ku koya ko kuma abubuwan da ba ku gane ba. Hakan sai na fi baku ansa da sauri akan WhatsApp, saboda messages suna mun yawa a WhatsApp, ba lallai ne na baku ansa a lokacin da kuke so ba. So gara ku dinga mun magana ta comment section, ya fi sauƙi. Alright, gashi nan ina blending duka highlight areas ina. Wasu idan suka tashi, especially idan za su yi highlight na ƙasan ido, kun san ni contour bai dame ni ba saboda square face ne da ni. So idan na yi contouring, fuskata tana yin wani iri, but ina yi saboda rage ƙibar fuskata. Kwana biyu na ɗan ƙiba, so idan ina son in slimming face ina, ina yi a iya fuska kawai, banda sauran guraren. Yawwa, idan kuka tashi nan gurin, ku tabbatar kun fitar da shi sosai da nan lungu. Okay, gashi nan. Zan ga concealer ba gaba ɗaya gurin na saka ta ba. Concealer iya nan kamar yadda take haka haka na saka ta, amma da na zo blending ta yi. Wasu in sun tashi har kusan nan na suke blending, shi yasa ba kwa samun abin da kuke so. Maimakon fuska ta yi color in foundation ɗin da kuka shafa wa mutum, wacce take color ɗin mutum, sai ku ga concealer dama kusa ana so ta fi haske, so sai ku ga kawai gaba ɗaya fuska ta rikide, ta ƙara haske, ta koma color ɗin concealer ɗin da kuka shafa wa mutum. Kuma zan yi highlights and contour do's and don'ts, abubuwan da ya kamata ku yi yayin yin contour da highlight da wanda bai kamata ku yi ba. To wannan abin da na yanzu, in kina kallon wannan bidiyo, shine highlight. So kin nuna min ke banana powder, zaki amfani da banana powder, kuma zaki amfani da Sasha Buttercup powder, ita ma tana da kyau sosai, don ni yanzu na fi jin daɗin amfani da ita akan banana powder. So same jiƙaƙƙen beauty blender ita da na shafa foundation ne blending concealer, zan ɗauka ne highlighting ɗin fuskata. Ne highlighting ɗin, sorry, duka highlighted areas ɗin, wato duka inda na sawa concealer, saboda maiƙon concealer kina son wannan ɗin ya zauna yanda kika shafa shi yayi kyau, so sai kin yi highlighting ɗin shi. In kuna gani, ya gashi nan ina highlighting dukka inda na shafa ma concealer. Yawwa. So ragowar za ku ƙara gyara under eye area ɗinku, wato ƙasan idon ku kenan, kafin ku saka setting.
Powder ɗin. Wannan shi ake ce ma setting. A bidiyo mai zuwa zan yi muku bayanin bambancin setting da kuma baking. Mutane da yawa a nan gurin baking suke yi maimakon setting. Ba kwa setting tukunna sai ku yi jumping ku tafi baking. Shi yasa za ku ga idan kun yi, me ake ce mishi, idan kun sa concealer a ƙasan ido, za ku ga tana ɗaukewa, ko kuma ku ga gurin yayi baƙi, yayi wani iri. To sabida ba kwa wannan, ba kwa setting ne, baking kuke zuwa ku yi directly, shi yasa. To bayan nan sai na juya ga da inda na shafa, sai na ƙara juyawa. Zan ƙara blending out sabida creasing. Shi nan zan blending out, sai na yi setting. Kin ga abin da ya kamata ki da wannan powder da kika turo min hotonta. Ga shi nan. Kun ga ɗan wacce na ɗiba ba ta da yawa sosai. Zan yi setting da ita. Idan baking ne, wacce zan ɗiba sai ta fi wannan yawa. To. Masha Allah. Kun gani, na riga na yi setting. To wannan shine process ɗin da kike tambaya ta a WhatsApp. Ragowar powder da take jikin beauty blender ita wacce ne highlight, sorry, wanda na yi highlight, wato na saka powder a highlighted areas ina, alhamdulillah. Zan yi amfani da ita ne setting ɗin sauran fuskata. Yanzu kun ga amfanin saka foundation yar kaɗan, yar kaɗan ake sawa, ba da yawa ba, wanda za ku ga kamar mutum ya yi fenti. Ba haka ake yi ba, yar kaɗan ake sawa kamar wacce kuka ga na saka. Shine bayan kun gama za ku ga ya ba ku abin da kuke so. Yanzu zan je bayan kamera na zana gira, in ya so sai na dawo na ci gaba da nuna muku yanda ake. So yanzu na zana gira, yanzu kuma bari mu je mu yi abin da ake ce ma baking. Za mu yi baking. After baking, bayan mun gama baking, za mu saka eyeshadow. Yeah, za mu sa eyeshadow. Ni ina baking ɗin ƙasan idona kaɗai, shi ma sabida kada eyeshadow ɗin da ya zubo a kan fuskata ya ɓata min fuska. Yanzu bari na ɗau Zikel Cosmetics powder palette ina gata. Zan ɗau kalata a ciki in shafa. In kun tuna, ban shafa powder ba, ragowan na jikin, oops, ragowan na jikin beauty blender ɗina da na yi setting da ita, ita na saka sabida ya tsatstsane min gumin da ke fuskata da kuma maiƙo in case akwai. Shi ne amfanin yin haka. Alright. Okay. Okay. A yanzu na gama shafa powder a duka fuskata. Ina son ku kalla sosai, ku gani yanda na yi. Foundation ta zauna, concealer ta zauna, powder ta zauna, kuma setting powder ma ta zauna. Za ku gani babu dabbara-dabbara. Wannan shine yanda za ku yi kwalliya da hasken rana ba tare da ya muku dabbara-dabbara ba. In kun lura, foundation ɗin da na yi amfani da ita 'yar kaɗan ce, sannan ita ma kuma concealer da na yi amfani da ita 'yar kaɗan ce, ba ta da yawa sosai. Wasu za ku ga suna amfani da concealer tana wannan, tana fin foundation yawa, ko kuma su cika concealer a ƙasan ido, kamar yadda na gaya muku ɗazu, tana mai da mutum kamar tsoho. Kuma idan aka yi highlight, wasu suna blending fuskan gaba ɗaya, sai ku ga wannan foundation, kalar foundation ɗin ma ta ɓuya saboda highlight ɗin. Yanzu zan je bayan kamera na ƙarasa sauran kwalliyar, in ya so sai na dawo na nuna muku yanda ya yi. To jama'a, na kammala kwalliyata a bayan kamera inda na shafa eyeshadow da jan baki, na kuma yi bronzing ɗin fuskata, wato na saka bronzer da highlighter.
To, wannan shine yanda ake kwalliya da hasken rana. Da fata kun gane kuma kun fahimta kuma za ku gwada. Ina son idan kun gwada ku turo min shi ta WhatsApp yanda zan dinga gani ina muku gyare-gyare kuma ina posting, wasu viewers ɗin su ma suna kallon yanda aka yi. Ku biyo ni a bidiyo na gaba inda zan nuna muku yanda ake yin kwalliya da hasken ring light, wato artificial lightning kenan. Za ku ga ba shi da wani bambanci sosai, amma kuma abin da kuka yi amfani da shi ne yake determining ɗin yanda makeup ɗinku zai kasance. Wasu ba su iya makeup da hasken rana ba, shi yasa na nuna in suka yi hoto za ku ga yana dabbara dabbara, foundation ɗin bata kwanta ba, haka zalika ma concealer. To, idan kuka yi following ɗin wannan method ɗin da na nuna muku, insha Allahu za ku yi achieving yanda kuke so. Kuma kwalliya tana.